Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Labaran za ku ji cewa dubban masu zanga-zanga sun taru a birnin London domin yin macin ƙyamar baƙi da kuma ta masu ƙyamar nuna wariya. Tommy Robinson ya shirya macin ƙyamar baƙi mai taken "Unite the Kingdom", yayin da mata da yawa za su halarci macin ƙyamar wariya mai taken "Stand Up to Racism", ciki har da 'yar majalisa Diane Abbott. Rundunar 'yan sanda za ta aika dakaru kusan 1,000 domin tabbatar da tsaro da kuma saka shinge tsakanin rukunin masu zanga-zanga da ke adawa da juna. Rahotanni sun tabbatar da cewa sai dai 'yan sandan sun shawarci Musulmai su fito su yi harkokinsu kamar yadda suka saba, saɓanin fargabar da aka fara nunawa cewa za a iya kai masu hari. Kwamandan Rundunar Kula da Al'umma a birnin ya ce, "Mun lura akwai damuwa tsakanin Musulmi mazauna London saboda zanga-zangar Unite the Kingdom, ganin irin ƙiyayyar Musulmi da aka saba yaɗawa a baya. Amma wannan ba shawararmu ba ce, ya kamata kowa ya samu damar yin harkokinsa cikin natsuwa da kwanciyar hankali a birnin London." Haka zalika, tuni 'yan sanda suka tura jami'ai sama da 1,600 domin kula da tsaro da tabbatar da zaman lafiya, musamman ma a wuraren da ake fargabar haɗuwa tsakanin masu goyon bayan tafiyar da masu adawa. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.